Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, babu wasannin ƙungiyoyi, amma duk da haka dai muna ɗan kalatowa tare da tattaro ɗan abubuwan da muka gani kuma muka maka bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a jerin ƙungiyoyin naku, wanda idan mun samu hali ma har jerin ƙungiyoyin ƙasashen muna danganawa duka dai dan ka maka bayanai dangane da abubuwan da ke faruwa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka saba a wannan shafi. Amma sai dai a yau tattaunawar namu ba za ta ɗauki wani dogon lokaci ba, yayin da za mu ɗan yi duba na tsanaki ne kawai dangane da 'yan abubuwa 'yan kaɗan da muke ɗauke da su, kafin kuma daga bisani in je in ci gaba da karatu na nima. Dan jarabawa fa an ɗauki ɗumi, in ga maka kai yayi zafi, kai ya ci wuta, sai godiya kawai, godiya sai dai mu ce alhamdulillahi, mun gode Allah. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Abba daga jihar Jigawa, wanda ya lalube ni ya bani kyautansa na musamman. Shi kyautan da ya bayar kyauta ne na sirrika da ke ɗauke a cikin Alkur'ani waɗanda za su tallafa min na ganin na samu nasara a wannan jarabawa. Ba abin da zan ce sai dai in yi godiya 100%. Ban je na neme shi ba, ban ce kowa ina buƙata ba, amma ya lalube ni ya bani waɗannan sirrika masu matuƙar muhimmanci. Ka san duk abin da aka ce Alkur'ani ne fa ba a wasa da shi, kuma abu ne wanda gaskiya ne, zahiri ne, abu ne wanda a rubuce yake, dama ka gani littafi na gaskiya. Ya lalibe ni ya bani waɗannan wato sirrika, kuma na gode 100%, kuma insha Allahu zan yi aiki da su dan ganin na ci nasara a wannan jarabawa da yardan Ubangiji. Na gode, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda ka sani dai, kamfanin Kutama Data Sub a kwanakin baya bayan shi ke ɗaukar nauyin kama ka wannan tattaunawa kai tsaye daga shafin Kurra a daidai wannan lokaci, kuma a daidai wannan gabar ma shi ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa da kake sauraro da kuma kake kallo a daidai wannan lokaci. Kamfanin Kutama Data Sub, kamar da na kwana biyu ina faɗa, shi ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa, yayin da kake da damar danganawa shafin Play Store na Android a wayarka ta hannu, inda zaka sauke manhajar su a wannan shafi. Idan ka sauke manhajar, kana da damar da zaka yi abubuwa da yawa. Idan kana maganin sayan data ne don kallon ƙwallon ƙungiyarka a wayarka ne ko kuma a tibin gidanka ne, duka zaka iya biyan waɗannan kuɗaɗe ta hanyar wato amfani da wannan manhaja na Kutama Data Sub. Kazalika zaka iya biyan kuɗin wuta na gidanka, zaka iya sauke sakamakon jarabawan yaranka, wala Allah waye yaro yayi ko neko ko kuma NABTEB, duka a wannan manhaja ta Kutama Data Sub. Insha Allahu zaka samu damar da zaka aikata haka. Zaka iya dangana shafin su ta intanet ma a wato kutamadatasoft.com.ng, inda wannan shafi zaka samu dukkan waɗannan bayanai da na kawo in baka sauke manhajar ba ma. Kazalika kana da damar sayan datan su mai sauƙin kuɗi ga kuma nagarta. A 'yan kuɗin kaɗan kaɗan zaka samu data mai dama wanda zaka samu daman kallon abubuwa da kake buƙata a shafukan intanet da ma kallon bayanai a shafin Kurra insha Allahu, idan har ka sauke wannan data mai sauƙin kuɗi ga kuma nagarta da kuma rahusa ga baki ɗaya, duka dai a kamfanin Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci. Kai ma dai kada ka manta, za ka iya ba da naka tallan a wannan shafi insha Allahu, kuma za mu ɗauki shi cikin ɗan ƙanƙanin kuɗi, ba wani kuɗi mai yawa muke cata mu ɗin ba. Yadda ka Kutama Data Sub ɗin nan mu ba haka muke. Kuɗi babu ne wanda ba wani kuɗi mai yawa za ka bayar ba, sai kuma nagarta da sahihanci, wanda ko ba a gaya maka ba ka ga mutanen da suke bibiyan wannan shafi, kuma insha Allahu za su yi aiki da abin da ka kawo. Za ka iya laluba ta akan lamban wana. Ni zan iya sake ba da lamba na mako a wannan shafin yanzu da kusan kowa ma yana da shi, amma dai barin bayar tun da yanzu maganar talla ake yi. 080 kamar yadda kake gani 63735883. Za ka iya laluba na akan wannan lamban waya domin ganin cewa ka samu kai ma ka ba da tallan abin da kake yi, kuma insha Allahu za mu tallata maka shi akan kuɗin kaɗan ƙanƙani, ba wani kuɗi mai yawa ba. Ai duk muna tare, harka ta ƙwallon kafa ta haɗa mu, kuma za mu kasance tare insha Allahu a wannan shafi, ko da ƙwallo ko babu shi, in Allah ya da za a ci gaba da sada zumunta. A daidai wannan lokaci mu dangana cikin tattaunawa gadan-gadan. Ni za mu fara da Madrid makwa, ba za mu faro da Madrid ba, mu ajiye Madrid a gefe, mu ajiye Eden Hazard a gefe, mu ɗan yi shawagi hakan nan sai mu dawo shiga Madrid din. Dan dogon bayani kamar da na faɗa wa gaskiya ba shi da wani yawa, dan ban yi wani dogon bincike sosai ba, amma dai na kalato abin da na kalato. Mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayanan da ke fitowa daga Manchester United sun tabbatar da cewar Victor Lindelof na ƙungiyar ta Manchester United shine dan wasan da ƙungiyar take shirin yi masa tayin sabon kontragi, a daidai lokacin da bayanai suka tabbatar da cewa akwai jerin 'yan wasan baya mutum huɗu da ƙungiyar ta Manchester United take kallo wanda za ta kawo domin inganta ɓangaren tsaron baya. Ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa dai akwai ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sporting Lisbon a daidai wannan lokaci wanda ya tallafa mata take taka rawar gani, dan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take nema, wato Goncalo Inacio.
Wanda ya tabbata cewar wannan dan wasa yana cikin jerin 'yan wasa da suka hada da Jean Claire Todibo tare da Edmond Tufosa da kuma Antonio Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Duka 'yan wasa ne wanda mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag yake ganin zai cefano ɗaya daga cikin su domin ya zo inganta masa ɓangaren tsaron baya a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanan suka nuna. To kai fa kaji. Bayani guda ɗaya dangane da ɓangaren tsaron bayan Manchester United shine akwai 'yan wasa kan tari. Dan yanzu kana kallon ga Lisandro Martinez, ga Victor Lindelof, ga Raphael Varane, ga kuma ɗan wasa Johnny Evans da suka ci fano. Kaga ana maganar mutum huɗu kenan idan ban manta kowa ba. Duka suna nan a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. To dole za su ce fanar da Maguire ne a wannan karin kafin su kawo wani, shine abin da ba mu sani ba. Amma za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kuma bayani na gaskiya shine an fa kashe kuɗi idan aka zo ga maganan wai cefano 'yan wasan bayani a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma hakan ba ta faɗa mai ido ba. Ga mai tsaron raga mai tsada. An siyo Onana kusan fam miliyan 50 ne ko euro miliyan 50 idan ba na manta ba. Ga Harry Maguire karan kansa kusan ana maganan fam miliyan 80. Ga Lisandro Martinez kusan fam miliyan 50 da shi ma ake magana da United ta zuba ta cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax kakan wasa biyu da suka gabata. Ga Raphael Varane, shi ma kuɗi aka saka kusan fam miliyan 40 aka siyo shi daga Real Madrid. Victor Lindelof ɗin ma kuɗin sa kai kusan fam miliyan 40 in ba na manta ba lokacin da United ta ci fano shi. Johnny Evans ne kawai da ƙungiyar a kyauta, in dai ba na manta kowa daga cikin su ba. To an fa kashe kuɗi kuma ana kan ƙara kashe kuɗi. Erik ten Hag bayanin shi ne ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, wato Lisandro Martinez, ya ce fano shi daga Ajax. Kuma yana ba da guduma ko shakka babu. Rashin sama yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa ake zira wa Manchester United ɗin ƙwallaye cikin kwanciyar hankali. Amma bayanin shine waɗannan 'yan wasa da ya lissafo wanne daga cikinsu ne zai samu cikin sauƙi. Real Madrid tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke zawarcin ɗan wasa Goncalo Inacio na ƙungiyar ta Sporting Lisbon a daidai wannan gabar. Ita ma Liverpool an bayyana cewar tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke zawarcin wannan ɗan wasa, wanda farashinsa fam miliyan 60 ko euro miliyan 60 ƙungiyar ta wato Sporting Lisbon take buƙata don ganin ta ce fanar da wannan ɗan wasa. To ka dai ji bayanin inda yake. Jean Claire Todibo ɗan wasa ne wanda United ta zaurcin sa a kasuwar 'yan wasa da ta gabata, amma haƙar ta bata cimma ruwa ba wajen ɗauko shi saboda Harry Maguire ya ƙi tafi. Amma wannan lokaci farashin sa bai fi fan miliyan 50 ba. Kuma matsalan shine United bata iya ciniki ba. Yanzu ƙungiyar za ta iya yanke hukuncin cewa to yanzu nawa za mu saka akan Todibo tunda sun gagara ɗaukan sa a kakar da ta gabata, kuma gashi wannan kakar ya taka rawa, mu kai shi fan miliyan 60 bana. Sai kaga Manchester United ta zo ta sayi shi a fan miliyan 65 ma. Wannan ba zai zama abin mamaki ba, amma farashin sa fan miliyan 60 ne dan ba suka saba ba. Abinda kowace ƙungiya take wa Manchester United kenan, saboda masu zuwa a yi yarjejeniyar sayan 'yan wasa daga Manchester United ba su da nagarta, maganar gaskiya. Dan duk 'yan wasan da suka saya ba 'yan wasa ba ne wanda farashin su yanzu ka kalli Anthony, dan Allah tena zaka sai Anthony a euro miliyan 100 fi sabilillahi. Ta ina Mason Mount ɗin nan ma fa an yi ta ja in ja, sun ce ba za su biya kuɗin ba, ƙarshe suka zo suka biya suka ɗauke shi. Amma maganar shine idan har ɗan wasa zaka biya maƙudan kuɗaɗe ka ɗauke shi, yanzu kamar Bellingham a Madrid, 'yan Madrid ɗin da kansu cewa suke ma ƙara kuɗi ya kamata su yi. To ka siyo ɗan wasa ne da kuɗi ya zo ya gagara biyan kuɗinsa, kuma kana ƙoƙarin ka ƙara siyo wani ka zo ka tara a kai, wanda shi ma ana tunanin farashinsa eh ya kai haka bai kai ba, an riga an saka kuɗin dai gashi ga yanda yake. Sai a hankali. Bayani kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kuma za mu jira mu ga abin da za ta yi idan aka zo ga maganin cefano sabon ɗan wasan baya a daidai wannan gabar. Idan ka dangana shafin Kutama Data Sub ma ka siyo datan ka, zaka iya samun wannan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Magana ta gaskiya kenan, shafin Kutama Data Sub kamar yadda na faɗa akwai data masu sauƙin kuɗi masu nagarta duka a wannan shafi. Idan ka dangana za ka same su cikin kwanciyar hankali, wanda shi ɗauki nauyin ka maka wannan tattaunawa kai tsaye daga wannan shafi na Kurra a daidai wannan gabar. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kuma dubu bayanan da ke fitowa dangane da tsohon ɗan wasan Real Madrid Eden Hazard, wanda ya tabbata cewa ya jingine takalmansa na takale da a daidai wannan gabar. Eden Hazard dai ya jingine takalmansa na murza leda ne bayan ya murza leda wa jerin kungiyoyi da suka hada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, Chelsea da kuma Real Madrid a tarihinsa na taka wasa. Eden Hazard ya tabbatar da jingine takalmansa na murza leda bayan ɗan gwagwarmaya da ya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda idan baka manta ba a ƙarshen kakan da ta gabata ne Madrid ta yanke hukuncin soke kontragin ɗan wasan, inda tun wannan lokaci Eden Hazard bai samu sabuwar ƙungiya ba. Eden Hazard dai wanda a daidai wannan lokaci jingine takalmansa na taka leda yana shekaru 32, ya samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila guda biyu a Chelsea, inda ya fafata wasanni 76 wa Real Madrid cikin kakan wasanni huɗu, kuma ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na PFA. Eden Hazard ya murza wasanni 352 wa Lille, inda ya zira kwallaye 110, yayin da ya dangana Chelsea akan kuɗi fam miliyan 32, ya lashe gasar ajin Premier guda biyu kamar yadda kaji, gasar cin kofin Europa guda biyu, gasar cin kofin FA da kuma League Cup, inda ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akan makudan kuɗaɗe sama da euro miliyan 100, ya zira kwallaye bakwai cikin wasanni 76 da ya murza ƙungiyar, yayin da ya samu nasarar lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar cin kofin Zakaru da kuma gasar cin kofin Copa del Rey duka a ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine Eden Hazard yana da abin da zai iya bayarwa har yanzu a duniyar ƙwallo tattare da shi. Amma matsalar shine abin da yake cikin kansa da kuma abin da yake cikin zuciyarsa. Ya riga ya rasa wannan sha'awa da mutum yake da shi na murza leda. To daga zaran ka rasa wannan sha'awa na murza leda shi kenan. Dan dama kuɗi ya riga ya tara su. Akwai kuɗi. Abin da kawai ya rage wa 'yan wasa dama waɗanda suka tara kuɗi a duniyar ƙwallo, in dai kai ba Cristiano Ronaldo ba ne, shine wannan sha'awa. Ronaldo mayan ƙwallo ne, shine kawai shi yasa har gobe ba zai taɓa yadda ya daina ba. Ya samu kuɗin, ya samu duk wani abu da ake so ma na rayuwa, amma ya ƙi haƙura. Yana nan har gobe. Wanda ma har jaddada cewa yake wai in ba kafafuwansa ne suka ce Cristiano ba za mu iya ba, ba zai daina ba. To Eden Hazard ya rasa wannan sha'awa, kuma tunanin da yake cikin kansa ya riga ya yi tasiri sosai a cikin al'amuran da suke faruwa. Yana ganin cewar abin da ya faru da shi a Real Madrid lokaci ne kawai ya riga ya gaya masa cewa lokacinsa ya riga da ya zo ƙarshe a duniyar ƙwallo. Kamar yadda ya faɗa a furucin da yi dangane da jingine takalman sa na takalida, inda ya bayyana cewar dole ne mutum ya fara abu a lokacin da ya dace, kuma dole ya gama a lokacin da ya dace, kuma dole ne mutum ya gaya kansa gaskiya, ya amince da abin da yake tahowa. Kaga wannan ya riga da ya tabbatar da cewar bayanin da nake tunani na cewar abin da yake cikin kansa ya yi tasiri, tabbas haka yake. Wannan ne kawai ya tasiri da gwagwarmayar da ya gare a Real Madrid shine yake ganin kamar cewa lokaci ya riga da yayi da ya kamata ya jingine takalmansa na murzalida. Amma Hazard dan wasa ne wanda ya kamata a ce har yanzu yana nan yana murzalida. Shekarunsa 32 ne ba wani yawa ba ne da su. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma gaskiya ban ji daɗin jingine takalman Eden Hazard a daidai wannan lokaci ba, saboda ɗan wasa ne mai nagarta kuma yana da ɗan sauran shekaru da ya kamata a ce ya murza akalla ko zuwa 35 ne kafin kuma ya ce shikenan ta faru ta ƙare. Za mu jira mu gani. A daidai lokacin da Aza ya jingine takalmansa na murza leda, magoya bayan Real Madrid suke fatan cewar dan wasa Arda Güler ba zai fi sahunsa ba. To ba Arda Güler ya dawo da sai a daidai wannan gabar. Bayanan da suka fito daga shafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid su suka tabbatar da cewar dan wasa Arda Güler ya dawo filin atisaye, inda ya shiga atisaye tare da ƙungiyar ta Real Madrid wajen ganin cewar ya kammala murmurewa ya kuma dawo fagen daga a daidai wannan lokaci ba tare da wani ɓata lokaci ba. Arda Güler ya gwagwarmaya da raunuka daga zuwan sa Real Madrid ya zuwa yanzu, amma dai bisa ga dukkan alamu abin ya zo ƙarshe a daidai wannan gabar. Sai dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance atisayen da zai yi daga nan zuwa a dawo daga hutun wasannin ƙasashe yaya matakinsa, kuma daga nan mu gani shin wani bayani ne zai fito daga bakin Carlo Ancelotti dangane da lafiyan wannan dan wasa. Dan dole ne Real Madrid ta bibi al'amarin dan wasan, dole ne ta bashi kula na musamman dan ganin cewa ya murmure akan lokaci da ya dace ya dawo ci gaba da murzale da ƙungiyar. Kuma kamar yadda na faɗa wani daga cikin magoya Real Madrid, ina ga dan wasan har yanzu akwai sauran kwari da ya rage ne bai samu ba, shi yasa da yake fama da irin waɗannan raunuka. Amma in ya samu wannan ƙwarin a tattare da shi da ƙashinsa, ka san yaro ne, za a iya gina shi ai. In aka ba shi dama ya shiga ɗakin atisaye na jim wajen da zai ɗaga ƙarafuna ya samu ka gane a yi ƙarfi, shine abin da zai taimaka masa wajen ganin. Amma ka gan shi yanzu kamar iska za ta ɗauke shi ai. Ga dai mu jira mu ga al'amarin Arda Güler yadda zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid nan da 'yan kwanaki masu zuwa, sakamakon cewar ƙungiyar ta tabbatar da cewar dan wasa Arda Güler ya dawo fagen daga yana kuma shirin ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. To da yayin da Arda Güler ya dawo atisaye dai har yanzu a Real Madrid din, ɗaya daga cikin manyan jigajigan mambobin ƙungiyar ne ya fito wani furuci dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe.
Shi dai wannan memba fitowar da ya yi furcinsa ya kasance cewa har yanzu yana da ƙwarin gwiwar Kylian Mbappe zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya murza leda, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Ya ba da misalin cewar ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu damar danganawa Real Madrid a kasuwan 'yan wasa na baya-bayanin da suka gabata, amma bai je ba. Amma duk da haka yana ganin cewar yana da ƙwarin gwiwa ɗan wasan zai dangana Real Madrid a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa don ya ci gaba da murzali da ƙungiyar. Kamar da na faɗa, matsalar 'yan Madrid kenan. Su sun riga sun saka a ransu cewa idan ba Kylian Mbappe ba kawai ba kowa. Shine babban matsalar su. Amma akwai 'yan wasa da dama wanda Madrid za ta iya ɗaukowa za su cike gurbin Kylian Mbappe da ake tunanin zai cike a cikin togar, har ma su yi abin da Kylian Mbappe ba zai ba. Na san dole mu gaba Real Madrid za su zo nema na dangane da wannan bayanin da dai ba za ku same ni ba. Ina jarabawa in ga muku sai bayan kwana 2 duk zan muku magana. Na san me nake faɗa yi. Amma bayani na gaskiya shine Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda yana da nagartarsa, yana da irin nasa iyawan wanda shi yasa ake ba shi irin wato bayanai da ake bayarwa a kansa a daidai wannan lokaci na nagartarsa. Amma dai dan wasa ne wanda ya muku wulakanci ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, to kwakura mana in ba dole ba ne. To ga dai abin yanda ke kaji ɗaya daga cikin mambobin da suke cikin ƙungiyar fa kenan. Furcin da ya na cewa shi yana da ƙwarin gwiwa ma har yanzu Mbappe zai zo. Kaga maganar ma a cewa Mbappe ba zai je Madrid ba ba taso ba. Kawai bayani shine sai dai mu jira muka abin da zai faru zuwa ƙarshen kakar wasa da muke ciki a daidai wannan lokaci. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar ƙungiyar ɗaya daga cikin manyan jigajiganta a nan ma ya bayanin cewar ƙungiyar dai fam miliyan 82 kacal ta biya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta ɗauki ɗan wasa Harry Kane daga ƙungiyar. Harry Kane da ya dangana Tottenham a daidai wannan lokaci yana nan yana taka rawar gani, har ma ya zura ƙwallaye 10 ko ce ƙwallaye 9 cikin wasannin da ya fafata tare da ba da tallafi a zura ƙwallaye 5. A cikin ina ga wasanni 10 ne dududu ya wannan rawar, wanda bayanai sun tabbatar da cewar wannan bayani da ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar yayi kawai bayani ne, amma ana dakon ƙungiyar ta bayan za ta biya ƙarin fam miliyan 22 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a lalitar ta sakamakon irin rawar da Harry Kane mai shekaru 30 yake taka ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ni ma a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. Za kuma ka iya dangana shafin Kutama Data Sub ka sauke wannan manhaja nasu ko ka lalube su a shafin su ta intanet kutamadataSub.com.ng duka dai. Don samun data mai nagarta ka ci gaba da bibiyan shafin Kurra, don samun data mai nagarta ka ci gaba da bibiyan bayanai dangane da ƙungiyarka a ko ina kake a faɗin duniya. Kutama Data Sub shi ya ɗauki nauyin kama ka wannan tattaunawa kai tsaye daga shafin Kurra. Da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya.